Huɗubar tana tuno da mutane su yi lissafin baya, domin yanzu kamar ana kan wata boda ce, bodar ta shiga sabuwar shekara ta musulunci da kuma wadda za ta wuce. Wala Allah ɗan wasu awoyi ko ‘yan wasu kwanaki kila a samu cewa hijirar manzo Allah ta kai ta ƙaru da wani lokaci. Shi ne kowa sai yi ma kansa hisabi da irin abin da ya shuka a shekarar da ta wuce da kuma me zai wanke a shekararsa mai zuwa. Saboda rayuwa ni'ima ce, wata ɗan lokaci ne da Allah yake ba ma ɗan adam, idan an jima zai karɓe ta. Ko da yaushe kuma yana iya karɓa, kuma baya ba da notice, baya sanarwa, ba kuma jinkiri, idan lokacin ya yi sai an yi. Da Allah ya rayar da kai har zuwa wannan lokaci, wata 12 da suka wuce, zauna ka yi hisabi, ka kalli mai kai, wataƙila akawun ɗinka ya cika da kuɗi, ko ka samu falaloli iri daban-daban, kana ta lissafin ka samu miliyan kaza, lada nawa ka samu a gurin Allah, me lissafin ka a makomarka gobe kiyama, wani lissafi za ka yi ma kanka, riba ka ci ko faɗuwa? Saboda huɗubar ta ambata, in gida ne ba za ka zauna ba a cikinsa, ka gina za ka tafi, in mota ce za ka batta, idan riga ce sabuwa ka sa za ta tsufa. Komai yana nuna, huɗubar tana nuna maka zai tsufa, za ka bari, wace riba ce ka shuka saboda shekarar za ta wuce, kuma me za ka shirya nan gaba? Ka yi ma kanka wannan hisabin. Godiya ta tabbata ga Allah mai ƙagan ranaku, kuma mai ƙagan watanni, kuma mai ƙagan shekara, mai ƙarar da shekaru, kuma mai ƙarar da zamani komin tsawonsa, shine Allah, mai sauƙaƙa abu mai sauƙi, mai ƙaddara abin da ya ƙaddara, mai kuma aikatar da abin da ya aikata. Ina shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah nan guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya, kuma shi mai gafara ne, kuma yana godiya akan kyawawan ayyukan ku da kuke idan kun yi kyawawa. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafificin duk wani mai umarni a bayan ƙasa da ayi mai kyau, Annabi ya fi shi, mafi ɗaukakar mai ba da umarni, duk wani mai umarni bayan manzon Allah yake. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa, ma'abota karama, ma'abota matsayi, ma'abota ɗaukaka, waɗanda za su cancanci farin ciki a ranar tada mutane ranar tashin alkiyama, da waɗanda kuma suka bi su tare da kyautatawa har zuwa ranar tayar da mutane, ranar da za a tada mutane a haɗa su a guri ɗaya. Bayan haka, ina muku wasiya ya ku musulmai da kaina da jin tsoron Allah, tsarki ya tabbata gare shi. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah yana ɗaukaka shi, ya kambama shi, ya buwayar da shi a bayan ƙasa, kuma Allah ba zai wulaƙanta shi ba ranar tashin alkiyama, haka nan ba zai wulaƙanta shi ba a wannan rayuwa ta duniya. Kuma Allah zai ba shi arziki, zai tafiyar masa da duk wani baƙin ciki saboda ya ji tsoronsa a wannan rayuwa ɗin. Sa'annan kuma zai zaunar da shi a cikin aljannarsa ta firdausi, kuma yana maƙwabtaka da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi gaskiya, tsarki ya tabbata gare shi, yana cewa waccar aljannar na gadar muku da ita daga cikin bayina na zaɓa, na gadar musu da ita, bayina da suka kasance masu tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, Allah ya ba mu misali da rayuwar wannan duniya da ita kanta yadda duniya take. Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ai ma misalin rayuwar duniya ba komai ba ne illa ka kwatanta da ruwan sama da muka saukar daga sama. Shi ruwan saman muka cuɗanya shi da tsirrai na ciyawa iri daban-daban, kuma daga abin da dabbobi suke ci da abin da mutane suke ci na tsirrai. Har lokacin da muka buwayar da ƙasa muka ba ta ado, ta zama koriya shar, ta yi faɗau, ta yi ado, ta riƙe adonta, kowa yana sha'awar ganin tsirrai, sai suka yi tsammanin suna da iko a kanta da gonakansu. Allah ya ce sai muka turo al'amarinmu cikin dare ko kuma muka turo al'amarinmu cikin rana. Wannan al'amarin yana nufin muka turo azabarmu ko muka turo ajali Na ɗan adam yana jin daɗi da samartaka da kuɗi da matsayi da komai, yana ɗan yin sharaf, sai muka turo masa mutuwa a wannan lokacin. Sai ga ta nan gonar an girbe ta, sai ga rayuwar matashin ko mai kuɗin ko mai mulkin ko mai jin daɗin ɗan ya sharaf, mun girbe rayuwar mun kwantar da shi, kai ka ce jiya ma babu shi. Allah ya ce haka muke rarrabar da ayoyinmu ga masu mutanen da suke da tunani, waɗanda suke tuna Allah, suke da tafakkuri akan al'amarin Allah. Ya ku bayan Allah, wannan aya wa'azi ce mai kaiwa matuƙa a rayuwar ɗan adam, kuma wata tsayawa ce da tunani domin ɗan adam ya yi kansa hisabi. Shi karan kansa ɗan adam ya sani ya yi kansa hisabi idan dai zai tsaya ya yi tunani. Ko jarrabawa ce ga 'yan makaranta, in an fito daga ɗakin jarrabawa, wanda ya ci yana jin ya ci saboda ya san abin da ya aiwatar a cikin takardar shi ta rubutu, wanda ko bai ci ba ya san bai ci ba. Ka yi makanka irin wannan hisabin. Yanzu kana cikin aji ne na jarrabawa wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ka a cikin wannan rayuwa, kuma kana rubutun jarrabawa ne, kuma za a fitar da jarrabawar, kuma za a yi makin ɗinta, kuma za a fitar da result. Dole ne sai ka karɓa, ko dai da kyau ko ba kyau sai ka karɓa. Babu shakka muna rayuwa ne a wasu lokuta waɗanda kora da ku da muke ban kwana da shekara da take neman wucewa, wanda dukkan ranakunta suna nuna suna tafiya, kuma dukkan lemarta da ta kafa na zama ya nuna tafiyar za ta tafi, sa'an nan kuma nan gaba kaɗan za ta wuce kamar kiftawar idanu, ko kuma ma a ce ƙasa da kiftawar idanu. Shekara ce wadda ta gabata ta kuma wuce, kuma rayuwarmu ta wuce kuma ta ƙare a cikin wannan lokaci. Abin da muka yi mun yi, abin da ba mu yi ba ba mu yi ba, abin da kuma kai jinkiri ba ka yi ba, duka ya riga da ya wuce. Wannan shekarar ba za ta sake dawo maka ba har ranar tashin alkiyama. Shekarar ta tafi da abubuwa iri daban-daban wadda za a yi ta tunawa, kuma ta tafi da abubuwa na wa'azi iri daban-daban wadda zukatan masu imani sun karɓi wannan wa'azuzzukan iri daban-daban. Wasu su an kashe su, wasu mu sun mutu, wasu mu an azabtar da su, wasu sun rasa ‘yan uwa, wasu sun rasa abinci, wasu sun rasa abubuwa iri daban-daban. Wannan yana nuna maka duniyar nan ba gida ne matabbaci ba. Allah ya rubuta ma duniya karewa, za ta yi esfiya idan lokacin ta yayi, sai ta yi esfiya kamar yadda magunguna da sauran wasu abubuwa suke esfiya. Allah ya rubuta ma wannan duniyar ƙarshe, Allah kuma ya sanya mata za ta ƙare. Da yawa daga cikinmu sun raya wannan duniyar, amma wallahi nan gaba kaɗan za ta rushe musu. Da yawa sun zauna sun yaudaru da wasu abubuwa, nan gaba kaɗan kuma wallahi za su tashi. Ya ku ɗan uwa wajen musulunci, wannan duniyar inuwa ce da ba ta tsayawa, za ta gushe, kuma wata ƙawalwalniya ce wanda ba ta tabbata. Wadatar ta yana zuwa ga talauci, kana cikin wadata sai ka samu kanka cikin talauci. Keɓantacciyar rayuwa ko wankakkiyar rayuwa mai daɗi kana jinta, amma ƙarshenta sai ta zawo maka da wahala. Har abada, har abada, har abada, malam ya ce ba za ta dawwama ba, ita ba ta zamanto madawwamiya ba sai ta ƙare. Wannan ita ce sunnar Allah a bayan ƙasa, kuma ita ce sunnar Allah a cikin halittarsa. Ranaku ne waɗanda suke jujjuyawa a tsakanin mutane dan Allah ya san waɗanda suka yi imani suka yi haƙuri akan binsa, dan kuma Allah ɗin ya san waɗanda suka yi kafirci ƙarshensu ba zai yi kyau ba. Allah ya sanya dukkan abin da ke cikin wannan duniya ya zama fitina ga ɗan adam, fitina ga ɗan adam, domin in jarraba ɗan adam ɗin in ga zai yi aiki mai kyau ko ba zai yi ba. Ita dai duniya wata kasko ne ko wani kasko ne wanda Allah ya ajiye shi, to ka yi lura da shi, ba zama ake a kansa a shantake a miƙe ƙafafuwa ba. Ka yi ƙoƙarin tsallake kaskon domin ka shiga cikin lahira, amma kada ka yi ƙoƙarin rayar da ita da zama na dindindin a cikinta. Ku daina jayayya da mutanen da suka zaɓi duniya, kawai duniya suke so, ba za su bar wannan al'amarin ba ko kuna jayayya da su, sai su zamanto su kuma za su yi ta jayayya da ku akan addinin ku.
Ku ba ku samu kun yi addinin ba, ba ku samu kun riƙe Allah ɗin ba, jayayya da su ya shagaltar da ku, su kuma ba su bar abin da suke yi ba a kai. Don haka rungumi Allah kai ta bauta masa, ka rabu da ƙawalwaliyar duniya. Ya ku ‘yan uwana cikin bin Allah, da yawa a cikin shekarar da ta gabata mun bulle wasu, daga uba mun binne baban wani ya mutu, daga uwa mun binne uwar wani ta mutu. Da yawa mun yi ta'aziyya ma juna ma 'ya'yan wasu da suka mutu, mazansu da matansu. Da yawa mun kai wasu makabarta muka binne su, ‘yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, yayunmu ne, danginmu ne. Da yawa mun binne wasu daga cikin ‘yan uwa mata. Ina masu wa'azantuwa da mutuwar da ake da kaiwa kabari da ake ana dawowa? Mafi yawan mutane sai waɗanda Allah ya tsare, kullum baƙin cikinsu akan kuɗi ne, kullum ba su samu kuɗi ba, kullum ba su samu abinci ba, kullum ba su ƙoshi ba, kullum ba su samu burinsu ya cika ba. Amma ba su damu da faɗuwar da suke da asara da suke a wajen Ubangiji na ba su samu sallar jam'i ba, na ba su yi istighfari ba, na ba su tuna Allah ba, ba sa kuka akan wannan. Kullum damuwar akan al'amarin duniya. Idan an zo al'amarin lahira ko motsi baya yi, baya ma kifta idanu don ya waiwanci lahirarsa. Abin da ya fi damunsa, ina zai tsuguna, ina zai ci, ina zai sha, ina mai duk abin da ya tsere masa na ayyukan alheri baya kuka a kansu, baya damuwa. Wata sa'a ma da ake samun amsa addu'a bai ma san ta zo ta wuce ba, shi ya shagaltu. Duk sa'o'in da Allah ya bayar da ake amsa addu'a wanda ɗan adam in ya roƙa Allah zai bashi, shi ya ma manta bai ma san akwai waɗannan sa'o'in ba. Abin da yake fita a harshen sa kuka, yaya za a iya samu duniya? Saurara ka ji, wannan wace irin rafkana ce kai kake ciki? Ka saurara ka ji, wace irin rafkana ce kake ciki? Allah ya baka lokaci da zaka roƙe shi ya amsa ma, ka manta da shi, ka ɗauki abin da ba shi kenan ba kana ta kuka da shi. Shin kan ɗan adam bai sani ba ne cewa shi wannan rayuwar za ta ƙare kuma zai tafi, kuma ajali yana ƙarewa, rayuwarsa tana kusantowa, komai na ajalinsa yana ƙara kusantowa. Tare da haka wai shi marafkani ne, wasa yake yi, ihu yake yi, rawa yake yi, shirme yake ta yi, baya lissafin ranar da zai karɓi hisabi a wajen Allah. A ta da kai kana rawa a gaban Allah, wani irin hisabi kake son za ka karɓa? Baya zartar da wani abu dan ranar makomarsa da zai koma wajen Allah. Gashi kuma kullum sai Allah ya kwankwasa ƙofa, an buga masa cewa fa yau kam ta wuce, gobe ake sauraro, jiyan da ta wuce mai kai, kullum ana buga maka ƙofa dare da rana. Wani mai magana yana cewa ya mai baccin dare yana farin ciki da farkon dare. Fararrun abubuwa fa za su buga maka ƙofa, su kwankwasa maka ƙofa idan asuba ta yi. Farkon dare ne kake tashi kake ta murna kana ta bacci. Wala Allah asuba tana wayewa wani abu mai mummuna zai kwankwasa maka ƙofa ka waye gari da shi. Idan ka kasance a cikin wannan duniya kai mai basira ne, to babu shakka za ka iya fahimtar babu abin da ya kamata kai tanadi sai guzurin matafiyi da zai kai ka zuwa ga inda za ka tafi, ita ce lahira. Imam Ibn al-Jauzi Allah ya masa rahama yake cewa na kalli mafi yawan halitta kullum abin da yake ingiza su ƙawalwaliyar zamani ita ne take ingiza su suke ta yin abubuwa. Su ga wancan abin mamaki na zamani ya zo sai su yi fuwu su je su taru a wurin kamar kudaje. Su ga wannan abin zamani ya fito sai a je yiwu a taru a kansa. Ya ce na ga mutane abin da suke yi kenan. Kowa yayin ya zo shi kenan sai je yayin yake yi. Ya ce ina yayin lahira da mutane ba sa ɗoro su je su taru a wannan gurin. Ya ce na ga mutane idan dare ya yi tsawo suna ta shagaltuwa da abin da ba zai musu amfani ba. Ayya Ibn al-Qayyim, ina ma da wannan zamanin zaka zo tsawon dare mutane chatting suke da matan da aka haramta musu. Tsawon dare mutane mata chatting suke da mazajen da Allah ya haramta musu. Tsawon dare wasu video call suke da tsirara. Ya Ibn al-Qayyim, da ma ka zo wannan zamanin ka kalli mutane, ka kalli asara da yake samun mutane cikin tsawon dare. Yace shagaltuwa suke da abin da ba zai yi amfani ba.
Wasu su sha giya su kulle ɗaki, wasu su zauna da karuwai su yi zalunci, su yi iskanci, su yi tsiya duka. Yace kuma idan wunin ya tsawo a kansu gari ya waye, da daddare sun kwaɗa ba su yi bacci ba, da safe kuma bacci za su kama, baccin da zai halakar da su ba farkawa har sai sun mutu. Tsawon wuni gaba ɗaya bacci suke yi. Idan suka farka kuwa sun shagaltu ne a kasuwa kaɗai da kuma harkokinsu na siyasa da harkokinsu na wasu al'amura, da shi suke shagaltuwa kawai, ba sa himmantuwa. Ya ce na shaida wannan, na ga halittu da yawa bayan Allah da yawa sun ma kasa fahimtar mecece rayuwa. A wannan zamanin da yawa mun gani ba su fahimci rayuwa ba, ba su fahimci rayuwa ba, ba su fahimci ma'anar rayuwa ba. Ya ce akwai waɗanda daga cikinsu ba su da aiki sai sun shagaltu daga lido da karta da dara da yin bol da wasan abubuwa waɗanda ba su da amfani, gaba ɗaya sun ƙare zamaninsu a wannan gurin. Wasu ka sun yanke zamaninsu ne gaba ɗaya da iya zancen ƙarya, ya yi rubutun ƙarya, ya tura a duniya, ya saka a TikTok, ya faɗi maganganun ƙarya, ba abin da suke sai waɗannan. Na gane waɗannan mutanen Allah bai ba su fahimtar rayuwa ba. Irin waɗannan mutanen wallahi na fahimta Allah bai ba su fahimtar rayuwa ba. Ba su san inda rayuwa za ta kai su ba. Sun shagaltu da abin da ba shi da amfani, sun tozartar da mafi ɗaukakar rayuwarsu, kuma mafi darajar lokutansu sun tozartar da shi, sai wanda Allah ya masa muwafaqa cikin wannan al'umma, sai kuma wanda Allah ya masa ilhamin wato rabautuwa da himmantuwa da lokutan da Allah ya bashi zai yi aikin da zai amfana da shi. Da yawa mun gani a cikin wannan rayuwa wanda ya gina waninsa ne ya zauna, ya gina gidan amma wani ne ya shiga ba shi ya mutu, ya gama ginin sai ya mutu. Da yawa mun ga waɗanda suka tara kuɗi amma wasu ne suka ci, magadansu ne suka ci suke amfana da kuɗin. Da yawa mun ga waɗanda suka gaji sun yi tinkis, sun gaji da rayuwa, sun gaji a cikin wannan rayuwa, amma wasu su ne suka huta, ba su ne suka samu hutun ba, su kawai gajiyar ce rabonsu. Sun gaji sun tara komai sai suka mutu, sai wasu suka zo suka shiga cikin gurin suka huta. Allah sarki, Abu Darda'i ya shiga birnin Sham, sai ya ce ya ku mutanen Sham, ku saurari maganar wani mai nasiha ɗan uwa, wani ɗan uwa mai nasiha wanda yake ƙaunar ku. Sai suka taru gabansa, sai yake ce musu, mai ya same ku na ga kuna ta ginin da ba za ku zauna ba? Mai yasa kuma na ga kuna ta tattara abin da ku ba za ku iya cinyewa ba? Abu Darda'i, da ka zo a wannan zamanin za ka ga masu tara kuɗin da ba za su iya cinyewa ba. Waɗancan ma kila zakkar su ce ba waɗannan ba. Yanzu ne za ka ga waɗanda suka tara kuɗi ba za su iya cinyewa ba, kuma ba za su iya amfana ba. Ya ci gaba da magana yake ce musu, waɗanda suka kasance kafin ku sun gina katangu sama can masu tsawo, gidajen sama. Suka yi buri, buri mai nisan gaske, suna tsammanin za su ci rayuwa mai tsawo. Suka tara kuɗi barkace suna tsammanin za su amfana da shi. Wallahi sai suka wayi gari wancan burin da suke da shi ya zama yaudara, bai tabbata ba. Abin da suka tara sai ya zama halaka, kuɗin ta zama hisabi da bala'i a kansu. Gidajen kuma da suka gina sai suka ruso suka zama musu kabari. Ku lura ya ku bayin Allah. Ya ce, a lokaci bai yi ba ne ga waɗannan rafkanannu wawaye da suka rafkana a cikin wannan rayuwa su riski haƙiƙanin rayuwa su gane mecece ita. Ai ita kan ma rayuwa wahala ce kawai da gajiya a cikinta. Kuɗin ma in ka tara gajiya suke jawo maka, kuɗin ma in ka tara bala'i suke zame maka. Yace ai gaba ɗaya rayuwar gajiya ce, babu abin da yake da daɗi illa bautar Allah. Yace ni'imar duniya bala'i ce, sabon ta tsufa yake yi, mulkin ta kuma ƙarewa yake. Duk masu mulkin nan sun fara ƙirga shekaru za su tafi, ba yadda za su, ba yadda za su yi, mulkin ta ma ƙarewa yake. Cuta kai ko alheri kai zai tafi ya ƙare, kuma hisabin sai yana nan a kanka. Yace tare da haka mun zama marafkana, kai ka ce mutuwa ma ba mu aka wajabtawa ba, ba mu ne za mu mutu ba, mutuwa an ɗora ba wasu ne, mu ba mu ba wasu mutuwa ba ne. Kai ka ce kamar a yi gaskiya a ƙasar nan, Kamar a yi gaskiya ba a 'yan ƙasar nan aka wajabta ma yin gaskiya ba, kai ka ce ƙarya ita aka wajabta mana idan ka kalli rayuwar mutane. Yace kai ka ce in an ce a yi gaskiya to ba da mu ake ba, in an ce a yi ƙarya to da mu ake. Haka rayuwar mu take yanzu. Da haka ya ce kai ka ce gaskiya akan wasu aka wajabta mana. Yace kuma kai ka ce waɗanda muke rakawa makabarta tafiya ce suka in an jima za su dawo garinmu. Ba a jin komai idan an raka mutum kabarinsa. Dan haka kawai ana kallon in an jima shi ma dawowa zai yi, ba inda za a je, kamar ma ba mutuwa ake ba. Yace magabatan ku mutane sun kasance ba a irin wannan halin ba, tare da ƙarfin imani da suke da shi, tare da Allah ya musu albishir da aljanna. Hassanul Basri yake cewa Allah ya masa rahama, ya ce na riski wasu mutane suna farin ciki da wani abu da suka samu a duniya. An ba su wani abu na mulki, an ba su wani abu na kuɗi, sai su ta tsalle suna tara makaɗa suna rawa suna tsalle. Yace na ga wasu irin waɗannan mutanen wawaye a rayuwar duniya, ya ce na gan su. Yace kuma ba sa baƙin ciki akan abin da ya tsere musu na alheri, ba sa baƙin ciki ba su karanta alƙur'ani ba, ba sa baƙin ciki ba su yi zikirin Allah ba, ba sa baƙin ciki ba su yi ma annabi salati ba, ba sa baƙin ciki ba su yi istighfari ba, ba sa baƙin ciki ba su yi nafila ba, ba su yi baƙin ciki akan duk wani alheri, amma suna farin ciki akan dukkan aikin zunubi. Yace na gansu irin waɗannan mutane, ya ce duniya ita ce ta zamanto mai sauƙi a kansu, ba irin waɗancan mutanen ba. Yace su waɗancan mutanen ba sa yin farin ciki da abin da aka ba su na duniya, suna yin farin ciki ne da abin da suka samu na bautar Allah. Yace wallahi duniya ta kasance ita ce mafi sauƙi a kansu sama da ƙasar da suke takawa suke tafiya a kanta. Ɗaya daga cikinsu idan ya kai shekara 40 yakan nannaɗe shimfiɗarsa ya ajiye, sai lokaci-lokaci zai iya kwanciya a kanta. Baya iya bacci da daddare sai ɗan kaɗan. Tsawon daren sallah yake, tsawon daren tasbihi yake, tsawon daren istighfari yake. Yace ku ji tsoron Allah, in ji Abu Darda. Yace ku ji tsoron Allah mabuwaye da ɗaukaka. Kuma ku sani tare da ita wannan duniya da Allah ya bata siffa, mummunar siffa ta cewa mayaudariya ce, ba ta tabbata, tana yaudarar mutane, tana ruɗan wasu. Yace duk da haka ita wannan duniya din wata dama ce mai tsada. Wurin shuka ne inda za ka shuka ka girbi alherin kayan daraja a lahira. Yace wuri ne wanda za kamata ka miƙe ƙafafuwa, ka tashi ka tsaya, ka ɗaura kwaljar ranka ka tsaya, domin wuri ne na bauta ma Allah, ka yi ma Allah da'a don samun daraja. Yace zamani ne na bauta ma Allah ɗan wannan lokaci, wani fage ne wanda ya kamata a yi tsere a cikinsa don aikata aiki nagari. In ka ga wani yana yi, yi ƙoƙari. Yace wani fage ne wanda ya kamata musulmi ya yi guzuri a cikinsa domin lahirarsa, kuma ya yi aiki domin abin da zai wanzu na rayuwa a nan gaba. Ita duniya gida ne na gaskiya ga wanda ya gaskata ta, kuma gida ne na tsira ga wanda ya fahimci wannan rayuwa, ga wanda ya fahimci duniyar. Sannan ita duniyar gida ne na wadata ga mutumin da yake guzurin zuwa lahira. Ibn Abbas, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, yana cewa manzon Allah ya ce wa wani mutum yana masa wa'azi, ya ce ka ribanci abu guda biyar kafin biyar. Yace samartakarka dora ta kan bin Allah tun kafin tsufa ya zo maka kasa tashi. Yace lafiyarka ribance ta, ka ribantu da ita ka samu aiki na gari kafin rashin lafiya ya zo sai an daga sai an kwanta. Yi amfani da wadatar da Allah ya baka ta dukiya, ka yi sadaka, ka ci abinci, ka ciyar da iyalanka, ka yi alheri kafin talauci ya riske ka, don dukiya ba ta tabbata. Ka yi amfani da damar da kake da ita ta yanzu, kana da lokaci, kada ka ƙare shi akan wasanni, kada ka ƙare shi akan abun banza, kafin shagaltuwa ta zo maka, ko na shugabanci ko na wani nauyi. Yi amfani da wannan rayuwa da kake ciki ka shuka alheri kafin mutuwarka ta zo. Hakim ya fitar da wannan hadisi. ‘Yan uwana cikin musulunci, ku sani ya ku bayin Allah, mun gani, tabbas mun gani mutumin da ya mallaki kuɗi, ya mallaki mulki, ya mallaki duniya, ya mallaki duk abin da aka yi, ya mutu ya tashi daga wannan duniya da likafani guda ɗaya.
Haka ya tafi lahira, bai tafi da komai ba. Mun ga fakiri matalauci wanda bai da abincin yau, abincin yau bai da shi. Ya tashi ya bar wannan duniya da likafani fari guda ɗaya tal, da shi da wancan mawadacin ba su da bambanci. Dukkansu gaba ɗaya sun daidaita a cikin kabari. Idan ka ba za ka ce kabarin wane ne, ko kabarin mai mulki kaza ne, ko kabarin Alhaji wane ne, ko kuma kabarin talaka wane, ko kabarin malam wane, duk sunansu kabari ne, ba su da bambanci, sun daidaita a nan, da mai girma da kaskantacce duk a cikin kabarin haka suke. Sai dai ya ce cikin kabarin kuma yana da nau'o'i iri daban-daban. Ko dai wani nau'in kabarin ya zama dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, ko kuma wani kabarin ya zama to rami ne daga cikin ramin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ina muku magiya, ina haɗa ku da Allah, ina kai ku gurin Allah, ina haɗa ku da Allah, ku aikata aikin alheri, kada ɗan adam ya yarda ya sharri. Ina haɗa ku da Allah, kowa ya tuna ajalinsa yana zuwa. Kowa ya tuna ajalinsa yana zuwa. Ina haɗa ku da Allah, kowa ya tuna, kar ka aikata sharri. Ka yi ƙoƙari ka yawaita aikin alheri a wannan duniya kafin ajalinka ya zo. Ku sani ku mutane, mafi sharrin mutane a duniya, mutumin da ya tsawon rai ya yi mummunan aiki, ya fi kowa sharri, in ji manzo Allah. Mafi alherin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ya aikata kyakkyawan aiki, kamar yadda labarin hakan ya inganta daga shugaban mutane shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira a bisa manzanka kamar yadda ka yi a bisa Annabi Ibrahim. Allah ka yi albarka a bisa manzanka da alayensa kamar yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin kai Allah kai ne mabuwayi, kai ne abin yabo, kai ne abin jinjina, kai ne kuma abin kambamawa ya Allah. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, Allah ka gafartawa musulmai muminai, ka gafartawa muminai mata, Allah ka gafartawa musulmai maza, Allah ka gafartawa musulmai mata, rayayyunsu da matattunsu. Allah ka ba mu rayukanmu tsoronka ya Allah. Allah ka tsarkake mana zukatanmu daga munafurci, domin kai ne mafi tsarkake zuciya, kuma kai ne majibincin zuciya, kuma kai ne ubangijinta ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka karɓi tubanmu, muna roƙonka ya Allah ka wanke zunubanmu, muna roƙonka ya Allah ka amsa addu'armu, muna roƙonka ya Allah ka tabbatar da hujjarmu, muna roƙonka ya Allah ka tabbatar da harsunanmu akan ambatanka da kyawu. Muna roƙonka ya Allah ka tsarkake zukatanmu, ya Allah muna roƙonka ka suturta tsiraicinmu, Allah muna roƙonka ka amintar da tsoronmu, Allah muna roƙonka ka saukar da aminci a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, Allah muna roƙonka ka warkar da marasa lafiya. Allah muna roƙonka ka ji tausayin waɗanda suka mutu kai musu rahama. Allah muna roƙonka ka sanya wannan garin ya zama amintacce, wurin aminci, wadatacce da sauran garuruwan musulmai gaba ɗaya. Allah ka karɓi shahadar shahidanmu da shahidan musulmai gaba ɗaya. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira. Ubangiji ka tseratar da mu azabar wuta. Allah ka nesanta munafukai daga cikinmu. Allah ka nesanta mu daga sharrin munafukan cikinmu. Allah ka mayar da kaidinsu a cikin taronsu su watse. Allah ka kare Najeriya da rahamarka ya Allah, domin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah ka riƙe hannayen munafukai masu rubuta munafurci da zalunci. Allah ka mayar da kaidinsu a kansu ya Allah. Allah ka saukar mana da aminci a wannan jiha, Ubangiji da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Allah ka kiyaye garuruwanmu daga fitina. Allah ka kiyaye garuruwanmu daga fitina. Allah ka kiyaye garuruwanmu daga makircin masu makirci. Allah ka kiyaye ƙasarmu daga sharrin masharranta da makircin fajirai da sharrin da ke saukowa da daddare ko da rana.
Allah, muna roƙonka ya Allah, muna neman tsari daga mummunar ƙaddararka. Allah, ka tsare mu daga mummunar ƙaddararka. Allah, ka tsare mu daga mummunar ƙaddararka ya Ubangiji. Allah, muna roƙonka kada ka haramta ma wannan ƙasa ni'imar zaman lafiya. Allah, kada ka haramta ma wannan ƙasar ni'imar zaman lafiya da aminci. Allah, muna roƙonka kada ka haramta ma wannan ƙasar ni'imar zaman lafiya da aminci. Allah, ka ba ta ni'imar zaman lafiya da aminci. Allah, ka ba ta ni'imar zaman lafiya da aminci. Allah, ka ba ta ni'imar zaman lafiya da aminci. Allah, ka kiyaye wannan ƙasa daga dukkan mutumin da yake nufinta da mummunan al'amari. Allah, wannan addu'a muna roƙonka ya Allah ka amsa. Ya Allah, muna roƙo ka amsa. Ya Allah, muna roƙo ka amsa. Domin kai Allah mai ji ne kuma masani. Allah, kai ne mai ji kuma masani. Allah, kai ne al'amarinka yakan zama kun fa yakun. Allah, ka amsa wannan addu'a. Allah, ka karɓi tubanmu ya Allah. Domin kai ne mai yawan karɓan tuba, mai tausayi, mai jin rahama. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ibadallah, aqimus sala wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.